Tun safen da fito ke biki san ma inda ta tafi ba?
Eh, tun da ta fita, ni na yi tunanin ma ta faɗa maka inda za ta je.
To ba tun kullum kuna tare da a gidan, ta taɓa fita wani waje bata gaya miki inda za ta je ba? Eh? Ni ba hankali ya fara tashi. An yi Allah sa da lafiya. Kuma ke baki ji cewa kin shiga makwata kin tambaya ko kuma wani ya zo ya ce kin ganta waje kaza ba?
Ni ban ji, ban ganta ba tun ɗazu dai ta fita, ni kuma na yi tunanin ma ta faɗa maka da za ta fita.
To ni Allah sa lafiya. A'a. To ni musan tana irin wannan ba. To ba zan yi da wannan ta'ada ba. Ba za ta dawo, za ta gama da fushina.
Ya qayyum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, dan Annabi, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri in laifi muka yi muku, dan Allah ku yafe mana. Mijina wallahi ba shi da komai. Wallahi tallahi ma kidnapping ɗina kuka yi, mijina talaka ne, ba shi da kuɗi. Ku taimaka mun dan Allah. Ku yafe mana laifi muka yi muku. Mun na ga kaman kuna da kirki. Dan Allah ku yi haƙuri kaji.
Baba. Muna ganin girmanki, kana kuma muna ganin darajarki. Daɗin daɗawa kuma ba a ba mu umarnin ragargaje ki ba, shi yasa har yanzu ke da bakin magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yake cewa?
Addu'a ne.
Ok, to. Ga abinci nan ki karɓa ki ci. Kai, ba ta abincin nan. Ɗauki ki ci. Shi ne ki ɗauka ki ci. Da yake ki kuma za mu dawo mu ci gaba da abin da ya kawo mu. Wari.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na shiga uku.
Ƙanina. Yanzu kake tafe ne?
Ba wani ƙaninka.
Eh.
Ya za in dai ƙanin naka na gaske ne a ce antina an ɗauke ta kwana 2 ta ɓata ba a ganta ba, kuna cigiyar ta, a ce ba a sanar da ni ba, sai yarta ce ta kira ni ta sanar da ni. Saboda Allah ka yi min daidai, ka ɗauke ni ƙanin naka.
A'a, abin da ya fara haka, wai gudun ka a yayata mutane su ci. Shi sa na bari ni ma nake ƙoƙarin yadda zan je in ga na ganta. Kangon nan kaf na unguwan nan da wajen unguwan nan sai ba inda ban je na duba ba, amma wallahi babu labarin ta.
Wani irin ka ce wai kana kango? Kango me zaka nema a kango? Idan baka faɗa jama'a sun ji ba, ba shine za a faɗa gidan rediyo ba, ma'aikata ma su ji. Kana zancen ka bi kango, kangon nan sono kana bin kangon unguwan nan, ba unguwar ku bace? Menene?
Waya. Halo? Halo.
Mu muka ɗauki matarka, tana hannunmu, kuma muna buƙatar naira miliyan 5.
Wasu mutane wata na nisu wasu ba da naira miliyan 5.
Muji muji muji. Hello?
Eh, tana hannunmu, ga ta ma.
Tsaya ka ji, kana ji na? Hello?
Me suka ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun kashe wayar.
Za a sako ta?
Miliyan 5, miliyan 5, miliyan. Yawwa, ina Alhaji sirikin ka ɗin nan?
To Alhaji Salam.
Eh.
Na wajena.
Eh.
Eh, ina nan.
Alhamdulillah. To ka je ka gaya mai ga abin da ake ciki, kusan shawarar da ku ka ce mai miliyan 5 aka ce an kama surukarsa.
Eh.
Ka san shawarar da ku duk yanda kuke da shi kawai. A'a, ba sai na zo ba ma, kawai ka kira ni a waya gaya min ga yanda kuka yi, ni ma kuma can yanda abin da na fara dan shirye-shiryen san me za a yi, to in Allah da sai mu san me za a yi.
Wai da ƙani ya shawara, wai da mu je da kai sai in nuna macewar kai ƙaninta ne mana, ko kaga zai ƙara ƙarfi gani ga ka.
Akan me sai na je?
To.
Tunda kuke zuwa kuke shawarar kuke saka kai da shi kake karɓo kuɗi a wajen shi, ka taɓa sana a magana?
Ya fa ba wannan zance ake ba, na san na yi hakan, amma dai Allah dai wannan zance ba shine ita so ba. Ya za a yi yanzu wannan ta fito tukunna, ko in kuma ta fito ka damun da abata dan Allah dan Annabi.
Ka je kai kaɗai wajensa, ni ma zan je in zauna in shawara zuwa anjima, duk yanda kuka yi da shi ka gaya min a waya.
Zan ga ban Allah yadda. Na gode. In tafi ne kun koma ciki?
Ban sani ba.
To.
Kai mai.